Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga wato batu akan wato shugaba Trump, wanda a yanzu haka ya ƙaƙabawa wato hukumar wato laifuka ta duniya wato ICC wato takunkumi. Wanda a cikin labaran namu za ku ji dalili akan haka, kamar yadda wato za ku ji cewa Ayatollah Ali Khamenei ya yi wato zazzafan suka game da wato shugaba Trump akan batun wato kwashe Falasɗinawan da wato shugaba Trump ɗin ke shirin yi a yankin Gazan baki ɗaya. A Najeriya kuwa za ku ji wato babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta yi babban tsokaci game da zargin da ake yi wa wato wasu mambobin jam'iyyar ga cin amana. Wanda kuma duk a Najeriya za ku ji cewa shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ƙara wa'adin wato ritayar wato ma'aikatan lafiya a kafatanin ƙasar zuwa shekaru 60. Inda duk a cikin labaran namu za ku ji duk labaran da muke tafe da shi akan irin abubuwan da ke faruwa. Tun daga batu akan kwashe wato Falasɗinawan da wato shugaba Trump ke shirin yi a wato yankin Gaza. Sai dai ko har yanzu Trump bai samu wato goyon baya game da wato ƙasashen Masar da kuma wato ita kanta hukumar Falasɗinin ba. Wanda kuma a Najeriya duk za ku ji cewa hukumar wato gwamnatin wato jihar Kaduna a Najeriya da kuma wato ma'aikatan lantarki ba samu daidaiton sulhu tsakaninsu ba. Shin wato wannan ma'aikatan wutar lantarki na jihar Kaduna, shin za su tafi yajin aikin da suka shirya yi ne ko kuma ba za su tafi ba? Da kuma batu akan wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato a jamhuriyar Nijar, ko in ce a ƙungiyar AES wata ta haɗa wato wayannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali, da suke shirye-shirye game da wato hanyoyi da suke so su bunƙasa wato na hanyoyin garuruwa da kuma wato filin jirgi, filin wato saukar jirage, wanda wato ƙungiyar ta AES take shirin aiwatarwa a wannan lokaci a wato yankin nasu. Masu sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda idan muka faro ga wato ƙasar Najeriya akan irin abubuwan da ke faruwa, wanda babu shakka kasancewa a koda yaushe wato akan batun wato wutar lantarki, wato ma'aikata a ƙasar zaka ga cewa ba wai iya wato ma'aikatan wutar lantarki ne suke tafiya yajin aiki ba. Da yawa daga cikin wato ma'aikata, walau wato ma'aikatan lantarkin ko kuma wato ma'aikatan lafiya ko kuma malaman makaranta da shauran ma'aikatan gwamnati, wanda da dama zaka ga a Najeriya suna tafiya yajin aiki, wanda kuma ba komai ne ke jawo tafiyar su yajin aikin nan ba sai batu akan wato rashin biyan su albashi ko kuma wato ƙin biyan su akan lokaci da kuma rashin kula da su da kuma wasu buƙatu da suke kawo wa gwamnati ba a cika masu. Wanda irin waɗannan matsaloli ne da dama ke sa wato suna haƙura da wato ayyukansu tafi yajin aiki, wanda duk irin waɗannan abubuwan ne ke sa wato wasu da dama daga cikin ƙwararru ke wato fita daga cikin wannan ƙasa ta Najeriya zuwa wato ƙasashen da suka ci gaba domin yin aiki, wanda idan suka zauna a nan wahala ce za ta kashe su. Amma gwara su tafi wato guraren da aka san muhimmancin su, a biya su wato albashi daidai da wato yadda buƙatar su za ta biya. Sai dai kuwa a Najeriya abin da ba a yi kenan, ma'aikata ba a damu da su ba, wanda hakan ne sa da dama daga cikin ma'aikata ƙwararru ba su fiya wato aiki a Najeriya ba.
Wanda ɗebe kayansu suke su tafi wato ƙasashen da suka ci gaba domin su je su yi aiki, wanda mu kuwa nan sai dai a bar mana wato waɗanda ba su cika wato ƙwararru ba. Wanda babu shakka ka san cewa irin wannan abubuwan ba yanzu ya fara faruwa a ƙasashen wato Afirka ba, wanda ba wai iya Najeriya ce take fuskantar irin wannan ƙalubale ba, sai dai amma a wannan lokaci nata ya ƙazanta, domin babu shakka a koda yaushe za ka ji wato ma'aikatan gwamnati na ci gaba da kokawa game da irin abubuwan da ke faruwa. Duk da wato gwamnatin Najeriya tana bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen tabbatar da wato ƙarin albashin da aka yi wa wato ma'aikata, wato an samu damar wato cika masu alƙawurkansu. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan, wanda dan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu.